Shehu ya ce masa, ka kalli idanunka, kana kallo da abubuwa guda biyu, ga fari ga baki a idanunka, da wanne kake kallo? Ya ce da baki. Ya ce ashe baki yana da daraja. Shehu Muhammadu Mishiri, Allah ya kara masa yarda, mutanen Murtaniya wadda yake komi nasu sun kasance sun ijiye shi sun bai wa Shehu. Mutanen Murtaniya su sharifai ne, ba daga haka su malamai ne, amma kuma duk da haka sun yi fana'i a cikin Shehu. Munan Najeriya da kake ganin ana yin tafsiri, kaga mutum ya ije maja baki, sannan kuma shi malamin yana fassarawa. Mutanen Murtaniya ba haka suke ba. Su mutanen Murtaniya idan watan tafsirin Ramadana ya riga ya kama, ba su da wani malamin tafsiri idan ba Shehu Ibrahim ba, ko ba zuwa garin yake yi ba, yana can Madinatu Kaula yana tafsirinsa. Su kuma a nan wanda suke yi kawai, idan Shehu ya yi tafsiri, a sanya musu shi a cikin tef, su ɗauko su zo su zauna da malamansu da jamansu, kowa ya zauna. Idan kowa ya zauna haka, suna ke sauraron tafsirin Shehu Ibrahim. A yadda suke kaddarawa, su ba su iya tafsiri ba, Shehu Ibrahim ne iya tafsiri, radiyallahu ta'ala. Ko su malamai ne, ba wai jinin kawai suke takama da shi ba, hadda malinta suna da shi. Shine shi Muhammadu Mishiri wata rana kwatsam yana zaune sai aka ga ya fashe da kuka. Yana fashewa da kuka, aka ce, Shehu, lafiya, lafiya, me yake faruwa ne? Sai ya ce, takaici nake yi, wai me yasa Allah bai yi ni baki kamar Shehu Ibrahim ba? Shi abin da ke muradi ke da Allah ya tashi kera shi, ko kuma Allah zai ba shi shawara a ce kawai a'a, shi an yi shi baki ne kamar yadda Shehu Ibrahim yake. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana da abubuwa daban-daban a matsayinsa na ismul fa'il. Shi aka ce ismul maf'ul, shine wanda Allah yake rungumar lamarinsa ga baki ɗaya, ya riga ya zama shi, shi ma ya zama shi. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a matsayinsa na waliyin Allah wanda Allah ya rungume al'amarinsa, shi yasa komi na shi ya zama na Allah. Shehu na radiyallahu ta'ala yake cewa, wai bu'ul akmaha wal abrasa bi qalbin maridin fakun aharasa ala zawri shaykh allazi ma asa walau lam yakhab hubbuhu kafiya. Ko da ba tsoron Allah a tare da shehu, ballantana ma akwai tsoron Allah, soyayyarsa da Annabi Muhammadu ma ta ishe shi. Ya masu Suhaibu irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli almajiransa, sahabinsa Suhaibu, ya ce, Suhaibu, irin soyayyar da kake gwada min, ko da ba tsoron Allah tare da kai ma soyayyar ta ishe ka. Kuma ana neman kalmar takawa, a koma cikin Qur'ani. Ai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, ista'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sai ce wa alzamahum kalimata taqwi. Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rizumta masahabbansa kalimata taqwa, kalmar tsoron Allah. Duk tafsiran duniya gabaki ɗaya, in dai ba malamin ya fita a bisa shadda ba, ya sauka shin shadda ba, ma'anan kalmar taqwa shine la ilaha illallah, ita ce kalmar takawa. To shi ran kuma ai a cikin ta ya rayu, shine ita, shi ita ce shi, shine ma ita, radiyallahu ta'ala anhu. Don haka a irin wannan yanayi da muka samu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, alhamdulillahi, mu mun huda, mun ga jini, mun ga abin da amfanin da Shehu yake da shi a rayuwanmu da kuma addininmu. Wanda dai addinin namu yadda risala ta zo da shi, abubuwan mun gaza. Tunda mun gaza, shikenan, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Waliyai su ne wadda suke kama hannun al'umma suna tsamatar da su. Ta yaya? Wani irin hanya? Ta hanyar istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ya zo da abin da yake kamar na ya zo da irin kalamai masu nauyi, yadda kalaman masu nauyi malamai sun gagara su iya fassara wannan kalmomin nasa, sai ga Turawa wadda yake kafirai la'anannu yau gashi suke fassara ma'anan kalmar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya zo da ɗariƙarsa ya ci sanya sharuɗoɗi guda biyar, cewa in an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyartar wani waliyi, girmama iyaye, kulawa da sallah, ba a shan taba. Wayansu suka yi ta zargin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya zo da wani abu, ya ce abu ne wanda.